Dakarun Faransa sun mika tsaron garin Timbuktu zuwa hannayen sojojin Burkina Faso a Mali. A Somalia, yau ne aka yi jana'izar Muhammad Ibrahim Rage, ɗan jarida na huɗu kenan wanda aka kashe a Mogadishu a cikin wannan shekara. A ƙasar Kenya kuwa, na'urar tafi da gidanka ake amfani da shi wajen yin maganin zazzaɓin cizon sauro, duba lafiyar mutanen karkara waɗanda ba su da asibiti. A lokacin da ake ƙara nuna ƙin gwamnatin Morsi a ƙasar Masar, fastocin tsohon shugaba Mubarak sun fara yin yawa a cikin gari. Ma'aikatan lantarki a Libya na cikin hanzarin gyara lantarkin birnin Tripoli kafin lokacin zafi ya shigo mutane su fara amfani da AC da fanka sosai.